Shi sa Allah ya ce inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama. To wannan addini kar kai dole raba ka da shi. Duk wata da'awa da ka sani, wato yana daga cikin baiwa da Allah ya wa Ahlus sunna da masu sauraron malaman sunna, shine za ga zai wahala guguwa ta zo ta tafi da su. Zai wahala, sai dai a ɗauka a can. Farkon bayyana Shi'a ba su taɓa ɗauka a cikin Ahlus sunna ba, sai dai su je su ɗauka a ina? A cikin 'yan Ƙadiriya ko 'yan Tijjaniya ko 'yan baruwanmu. Da Allah mun gane? Duk wata da'awa ta taso mara kyau, shi sa za ga duk wata da'awa in ta bayyana makiyanta su ne Ahlus sunna, saboda malaman sunna za su fito su bayanin wannan aƙida, za ga matasa da mabiya na sunna ba za su yarda da wannan aƙida ba. Da sai ka taɓa ganin wani Ahlus sunna da ya ce shi dan Qur'ani ne, ya ce shi dan ƙalaƙato ne, ko ya ce shi dan tatsine ne? Babu. Saboda malaman sunna za su yi bayanin madarar yadda Qur'ani yake, ga yadda ya kamata a abi alƙur'ani. To wannan yasa za ga cewa da 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a da 'yan Tatsine, 'yan ƙalaƙato, za ga ba wanda suke hari sai Ahlus sunna. Saboda me? Su sun haɗa baki ne. Jiya na wani abu ma nake faɗa, akwai wani bawan Allah da ya zo ya naɗa kansa ya ce shi ne shaikhul hadis, wai shi babban malamin hadisi. To kuma sai na ga sun yi hoto da masussuka. Dan Allah na bai contradicting kansa ba? Ka ce kai sheikhul hadis ne, abin da ka fi ƙwarewa shine hadisi. To kuma ka ɗauki hoto da wanda shi kuma rushe hadisi yake, shi abin da ka iya ɗin a wajensa ba ilimi ba ne. Da haka abin da kai imani da shi, shi bai yarda da shi ba. Amma sai ka je ka ɗauki hoto. Me yasa za ku ɗau hoton? Shine dan a bakanta wa Ahlus sunna rai. Amma ba sani ba, ai ba abin da zai bakanta mana rai. Wani dare ne jemage bai gani ba? Babu. Ai ahli sunna abin da ya kamata shine gode wa Allah. Da a wannan ana yin ta tun 1978. Tun za ka samu ahli sunnan yan izalar da suke Kano gaba ɗaya ba su cikin a ƙirga su da hannu ba. Tun lokacin ake sunnar, kuke rigima, kuke sharri, kuke kage. Duk wani zamani idan sun mana kage, mun yi bitin su a kagen, sai sun canja wani. Da can abin da ake cewa shine mun samu labari, abin da ake cewa shine dan izala a hoton jaki, a ce dan izala mugun bawa, jakin banza la'anan ne. Har yanzu la'antar babu a jikinmu, kana kallon mu ka san babu la'ana a jikinmu. To daga baya sai aka da ake sharri, waya ko wani dan izala ya sai nono ya mayar uwarsa, ya ce dan haka ba ni baki na biya ki. Ya sai rago ya je ya kai babansa, ya ce ba dai rago kake mun kake takawa ba, to gashi na biya kayanka. Amma ka tambaye shi a ina ne, sai ce labari aka bashi. Babu, ƙarya ce, sharri ne. To yanzu wannan shekarar abin da suke so su samar shine ce Ahlus sunna maƙiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma sai Allah ya kare mu ta hanyar da yaron da aka kona wa gida a Sharifai dan ɗariƙa ne ya taɓa darajar annabi, har gidansu aka rushe. Abdul Inyas yana Abdullahi ya canja koma Abdul Inyas, ya ce zai yi manzon Allah kaza akan Ibrahim Inyas. A cikinsu yake. A cikinsu aka samu mutumin da ya ce salatin da aka samu a mafarki ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Kwanan nan a cikinsu aka samu mutumin da ya ce salatin tunajjina shi ma a mafarki aka same shi. A mafarki aka same shi. Shi ma suka ce ya fi na annabi, wai na annabi ma akwai tauye darajar manzon Allah a ciki. Abinda suke suna sun fi manzon Allah sanin darajar kansa. Abinda suke so suna kenan. A cikin wannan bayan Allah aka samu wanda suke waƙar Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. A cikin su aka samu wanda suke waƙar afwan afwan ya Barhama, wai aikin da ka ba Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. A cikin su aka samu. A cikin su aka samu kwanan nan cikin yaran da suke tsagalgalewa a Bauchi, aka samu wani siffanta manzon Allah da damo. Damo dabba ne ko ba dabba ba ne? A cikin su aka samu mutumin da ya siffanta manzon Allah sai salama Ya ce in kai mafarki kaga katar raƙumi, kowa ya san maganar da ya faɗa. Kai a cikinsu aka samu wani wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ce mai ɗan ƙanƙanin bawa. Amma duka wannan abin da na gaya muku ba su iya zuwa sun kai su gurin hukuma ba, ba su iya tayar da jijiyar wuya ba. Me yasa? Saboda waɗannan sun yadda da shehunansu. Manzan Allah kaɗai suke taɓawa da Allah, amma tunda sun yadda da shehunansu shikenan ba su laifi ba. Da Allah mun gane? Shikenan ba su laifi ba. Amma wato mallam saboda bai yadda da waliyansu ba, yana karanta Jawahirul Ma'ani suka ta mai da wannan ƙayar bayan. Shura ta zaɓo malamai gwaraza, ya je ba tambayar da bai ba da ansa ba. Amma saboda waɗannan mutanen makakku ne, wai ba su yadda ba. To me kuke so a yi? Da zama yi magana da 'yan jarida suka tambaye ni, na ce kaga ba yadda za a yi ka yanka sa kuma ka ce ba zai motsa ba. Ai mun yanka su, da haka wannan motsin na sauran fitar rai ne, na sauran fitar rai ne. Ta zaka da su dole ka ƙyale su wannan motsin dan su sarara. Yanzu wannan abubuwa su taɓa rigima a kansa ba sai akan na mallam. To yanzu dan Allah, da wanda ya ce bai yadda da hadisan manzo Allah sama ba, kaga bai yadda da annabi ba, da wanda ya ce bai yadda da cika alqur'ani ba, bai yadda da sahabbai ba, da wanda kuma yake tafiya akan aqidu na bautatawa waliyai, dan Allah wannan dan sun haɗe a waje ɗaya, to wai mu menene asaran mu? Mu idan zaka haɗe da mu sai dai ka haɗe akan wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, sai dai mu haɗa kai akan ainihin kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shine Allah, shine wanda za mu bautatawa. Manzala sallama shine wanda za mu karɓi saƙon bautar daga gare shi. Bayan wannan duk wanda ya je mafarki yayi wa kansa, yayi wa matarsa, yayi wa 'ya'yansa, amma dai ba mu ba. Lala muna gane? To wannan shine damuwar su. Za a ga ba sa ba dare ba rana, kullum sun shiga tashin hankali. Duk lokacin da suka yi wa Ahlus sunna sharri sai ga wannan abin ya zama ɗaukaka. Wanda ba su fahimta ba sun ƙara fahimta, wanda ba su fahimta ba sun ƙara fahimta. Kuma abin da muka ce, kaga alƙarmayin nan dole ne sai an kawo shi, ya kawo littafi shi ma. Allah shi da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, marigaya na farko daga cikin mana zuwa ga musulunci, daga cikin muhajirin da kuma ansar, walladina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radwan, Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da Allah. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah ya tanadar musu aljannatai wacce take gudana, aljannatai wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. In ba manta ba, Ibn Kathir shine kadai ya karanta tajri min tahtaha al-anhar, in ba manta ba. Amma duk bakiyatul qurra sun karanta tajri tahtaha al-anhar, tajri tahtaha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki har abada. Dalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Malam ya ce yukhbiru ta'ala an ridahu an sabiqina min al-muhajirin wal ansar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana cewa ya yarda da marigaya na farko daga cikin muhajir da ansar, Sannan wattabi'ina lahum bi ihsanin, da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Wa ridahum anhu, kuma Allah ya bada labarin yadda da suka yi da Allah, bima adda lahum min jannatin na'imil muqim, da abin da Allah ya tattala musu na aljanna wacce take da ni'ima da wamammiya. Shi sa Amiru Sha'bi yake cewa da aka ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, ya ce abin da ake nufi shine man adraka bai'atar ridwani amal Hudaybiyya, su ne waɗanda suka riski wato bai'atul Ridwan a ranar Hudaybiyya, a yaƙin Hudaybiyya. To wanda zai riski wannan,